Da hancin sosai. Shi ma Preterm baby ne.
Premature? Ah, prematurity.
Jaundice. Bai kai term ba aka haife shi. To idan an saka shi a nan, ya ɗan murmure shi, sun fito shi waje. Yes, now he can survive outside now. Amma yawanci a saka a cikin ake saka su. You cannot control their temperature. In ka saka a nan shi kenan. Haka ma wannan, he is so small, he cannot survive outside. Dole ya cikin wannan cover.
Incubator ne.
He cannot survive outside. Kamar yanayin cikin womb, kamar yanayin cikin
Sai ya yi wata Sai ya lungs ya zama mature.
har sai ya girma. Mature. Cikin ya yi mature, he can survive outside.
Liver ta zama mature za ta iya.
Za a wannan akwai oxygen da komai da komai. Kan baby yawanci wata 7, wata 8. Sun kuma wata guda a cikin nan. Ba zan sun girma, sun ya ta yi mature, kuma da su.
Wallahi kwantar da mu aka yi yana jijjiga, kuma baban shi ko wanda zuwa ma ban shi da shi, ga 'ya'ya huɗu a gida, kuma aka sallame mu ko abinci ma ko ne.
Aka sallame ku?
Ya warke aka sallame mu ko
Yanzu ina yaron?
An sallame shi da kuma what is this?
Ban mu ma da kuɗin ma da
What is the problem?
Aka sallame shi 20,000. Sannan ga magunguna ba ku iya siye ba, kuma ko kuɗin mota ba ku da shi. Ko abinci. Ya kuke zaune a nan, ya kuke cin?
Yau aka kawo.
Daga ina?
Ne waɗanda suke da yara, yaran su guda biyu, akwai yara guda biyu a can wurin na kwance, su ne muke jira su
Ba su kwanta ba kenan yanzu ko?
Su biya kuɗin gado.
Zangon Dakata?
Za mu biya musu.
Godiya, sai ne.
Yanzu dai a ba su
Wannan ku kawo bill ɗin.
Sai a biya.
Kawo bill ɗin.
Za a ba ku
Yi godiya.
Za mu biya wannan. In Allah ya sa.
Ka gani? Ai, whatever it takes, we will bring the bill.
Za a biya, za su zo su.
Ba ƙaramin yallaɓai ba.
Kamar ma. Kamar ma.
Gwamnan Kano kenan, inda ya ce wa iyayen yaran nan ya ɗauki nauyin maganinsu da kwanciyar da za su yi, kuma ya sa a ba su ɗan abin da za su sa a aljihunsu.
An gama hoton ai. Allah sarki.
Nan ɗin suna kuma dama yana da wannan
Wannan mu hoton nan
Irin wannan
Mata
baya
Nan.
Zo da shi.
Allah ƙara ma lafiya, muna da magana.
An ce za a ba su wani abu. Wannan abin da kuka faɗa yasa gwamna yake ɗaukar nauyin kayan da asibitin Hasiya. Wannan daga ran da aka rantsar da shi zuwa yau bai bacci ba. Yawwa. Na buɗe asibitin nan 2 weeks.
Allah ya
Insha Allah. Kun san asibitin Hasiya Bayero za mu muke abubuwan. So alfarman manzo Allah za mu maida abubuwan mu yadda suke.
To Allah ya amince.
Yawwa, wannan shine a taƙaice abin da za mu iya gaya muku.
Allah ya amince. A shi ke.
Yanzu kuma kamar yadda gwamna ya umarni, akwai waɗanda suke a can ya ba da miliyan 1 ya ce a raba musu. Akwai waɗanda already ya gansu ya ce a ba su 5,000. To duk waɗannan a cikin matayenku suna daga cikin wayancan.
Allah saka da
To, masha Allah, mun gode.
Yawwa, insha Allah. So mun gode.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Wannan asibitin ɗin gwamnati ne. Dama tun an yi shi ne saboda
Haka ne.
amma da suka zo sai suka karɓe daga hannun gwamnati, sai suka ba mu ɗan kasuwa. Shi kuma ɗan kasuwa ai riba yake so.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk waɗanda suke running nan consultants ne wanda a ciki za su biya ma'aikata, a ciki za su biya kuɗin magani da kuɗin 'yan kasuwa ne. Abin da mu muke so mu yi, na ɗaya dai duk asibitocin mu manya mu samar da magunguna, mu samar da gadaje, mu samar da na'urori da ma'aikata.
Haka ne.
Wannan asibitin da suka riga suka yi agreement da wasu, ba za mu zo mu ce kawai su tashi ba. So da akwai agreement, akwai lauyoyi, akwai waye, akwai waye. Shi ne dalilin da ya sa muka shigo. Ni na ji daɗi, na gane wa ido abubuwa da dama.
Masha Allah.
Wasu ban ji daɗi ba, amma abubuwa da dama da na gani, musamman na equipment da ma'aikatan da na gani da shiga gurare da na yi, na ga kowane guri, musamman wajen kwantar da yara, ba inda na je ba likitoci, ba nurse, ba ma'aikata.
Allah ya saka maka da
Mu shi ne abin da muke so.
Gaskiya ne.
Ka je asibiti ka ga likita yana zaune, nurse tana zaune, ƙananan ma'aikata suna zaune. Ka ga magunguna, ka ga guri da tsafta, domin ita kanta tsafta ga majinyaci hanya ce ta samun. Yanzu nan ɗin da kake magana, ni duk Kano ban ga inda ake ɗaukar nauyin yara daga haihuwarsu irin wannan. Saboda haka abin da za mu yi na ɗaya, mu gyara asibitocin, mu nemi irin waɗannan abubuwa, injina, mu kai su can. Mun yi kwamishinoni ga na kiwon lafiya, ya tafi ya je duk abin da zai yi ya tabbatar mun samu ma'aikata ingantattu masu kishin al'umma, wanda zai fito da asuba Ya zauna a gaban patient, ya tashi tsakar dare ya tafi gida, gobe da asuba ya sake. Ba likitan da za ka ɗauka ya kwana 5, kwana 6 bai zo ba. In ya zo ya mutane sun kai 100, ya ga mutum uku ya tashi.
Gaskiya ne.
So a ƙara haƙuri, kamar yadda ya magana, mun duba mun gani waɗanda za mu iya sayo magunguna mun ce a sai musu, waɗanda za mu iya taimakawa, wadda ta sa kuka ina jin kakaci, an ɗauko su daga wani guri, waye waye waye, duk mun ce a ɗau su. Amma abu ne ake tafiya
step by step. Allah ya ƙara lafiya.
Sauran asibitocin nan yadda yake a ci gaba da haka. Amma za mu zauna mu gani in ma za a ci gaba da running ɗinsa business, to sai gwamnati ta zauna da masu wanda suka karɓi haya. Yaya za a yi a rage wa talakawa zafin biyan kuɗi? Kuma ya za a yi a dinga sanar da mutane? Idan mun gyara Nasarawa, mun gyara Murtala, mun gyara Hasiya Bayero, mun gyara na hanyar Haɗeja, mun gyara na Jakara, mun gyara su da yawa. Za ka so ma ka zo nan? Ai ba za ka so ka zo nan ba.
Gaskiya ne.
So muna tabbatar muku in Allah ya yarda shi ya sa muka zo, duk abin da za mu inganta lafiya musamman yara za mu yi. Amma ku sani dai wannan da kuke zuwa, gwamnatin da ita ta yi yarjejeniya. So da haka su kuma kuɗi suka zo, kuma jari riba suke so, tunda jari suka zo.
Gaskiya ne.
A hankali a hankali za mu
To Allah ya baka iko.
No, no, no.
Wannan tana yiwuwa ne da contribution na mutane, shawarwari. Muna buƙatar wannan sa.
Put it in writing, we submit it.
Hajiya.
Sama.
Dogo ɗan midiya.